Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wanda ya mafarkin suratul qiyamati yana karatunta ko kuma wani yana karantawa shi yana saurare, Jafar Sadiki a cikin littafin Tadiru shafi na 156 yake ya ce zai zamanto mai yawan watan daraja da girma, kuma zai riƙa ciyar da mutane abinci, kuma zai nisanci dukkan watan ƙaryayyaki ko rantsa-rantsa na ƙaryayyaki na ƙarya na fajirci. Ba zai rantsuwa ba ko yana da gaskiya ko bai da gaskiya, mutane za su yarda da maganarsa. Imamu Kasa'i ya ce watan zai zama wani namiji ne da za a riƙa zaluntarsa, amma daga ƙarshe kuma.